Shugaba Trump na Amurka ya ce suna magana da ƙasar Iran akan tattaunawa wurin kawo ƙarshen yaƙi, to amma kuma Iran ba ta da niyyan batun yarjejeniyan ko amincewa, saboda shi bai ma san da wanda za a tattauna ba, tunda duk ya halaka shugabannin ƙasar Iran. Wanda shugaba Trump ɗin na Amurka ya yi wannan maganganun kusan a ƙasa da awa 10 ya yi sun kai su huɗu, wanda masana halayya da harkoki na ɗan adam suka ce shi Trump ɗin ne yake so a yi sulhu a tattauna. Bayan gama wannan bayanin, wanda kafan yada labarai na Al'arabiya da Axios da Reuters suka ɗauko labarin, sai kuma ministan harkokin wajen Iran, wato Sayid Abbas Araghchi, ya fito yake ƙaryata maganar da Trump ya yi. Ya ce Trump ƙarya yake yi, babu inda Iran ta yi shirin tattaunawa da Amurka, kai ba za ma ta tattauna da Amurka ba, ba masu da lokacin tattaunawa da Amurka, don an yi a baya duk sanda suke tattaunawa da Amurka, Amurka ta ci amanan tattaunawa da aka yi, a kai musu hari. Saboda haka su ne za su faɗi lokacin da wannan yaƙin zai tsaya, ba Amurka ko Isra'ila ba. Wato wannan al'amarin akwai sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Wani shawara za ku ba mu Amurka da ƙasar Iran? Mu haɗu a comment section. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kafan sada zumunta na Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko yaɗa ta'addanci ko taimaka ma ta'addanci. Mu zaman lafiya muke so a koda yaushe, shi yasa muke kawo labarai daga jaridu ingantattu na duniya. Duk labarin da na kawo, ka je wa innan jaridun ka bincika, sai ka gan shi, kuma ina sa date don tabbatar da abin da
To jama'a, yanzu dai Prime Minister ƙasar Iraki ya mayar da martani akan harin da ƙasar Iran ta kai ma ofishin jakadancin Amurka wanda yake babban birnin Baghdad na cikin ƙasar Iraki a halin yanzu. Ga dai martanin da Prime Minister ya mayar a halin yanzu. To fa, da dumi duminta, ƙasar Iraki ta ba Yahudawa kunya, sannan ƙasar Iraki ta watsa ma ƙasar Amerika da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ƙasa ido a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kai hari a wato embassy ta ƙasar Amerika da ke babban birnin Baghdad na ƙasar Iraki, wanda ake ta cece kuce ana cewa ya kamata fa ƙasar Iraki ta mai da martani, ya kamata Iraki ta mata yaƙi ƙasar Iran tunda Iran ta kai hari a cikin babban birnin Baghdad kuma a embassy ɗin ƙasar Amerika. To yanzu dai Prime Minister ƙasar Iraki, wato Muhammad Al-Shi'a As-Sudani, ya fito ya bayanin cewa fa ba su da hurumin da za su farmaki ƙasar Iran, duk da cewa ko ta kawo hari a cikin babban birnin Baghdad na ƙasar Iraki, kuma wanda yake yana cikin taswirar ƙasar Iraki ne, amma duk da haka nan ba za su kai masu hari ba saboda sun kai hari ne a embassy ɗin ƙasar Amerika. A dokokin ƙasa da ƙasa kuma, duk lokacin da wani ya kai hari a wato ofishin jakadanci na wata ƙasa, to tamkar ya kai ma ƙasar ce wato hari, ba wai ƙasar da ofishin jakadanci yake ciki ba. Wato abin da ke so ku gane anan shine, harin da ƙasar Iran ta kai ma ofishin jakadanci na ƙasar Amurka da ke babban birnin Baghdad na ƙasar Iraki, ba wai Iraki ce wato ƙasar Iran ta kai ma hari ba, a'a, ƙasar Amerika ce ta kai ma hari kai tsaye, saboda wannan ofishin jakadancin yana zaman wata ƙasa ce ta Amerika wadda take cikin ƙasar Iraki. To kenan ita ƙasar Iraki ba ta da wani hurumi da wato ƙasar wato Baghdad ko kuma a ce ƙasar Iraki gabaki ɗaya. Saboda haka duk abin da aka ma ofishin jakadancin kowace ƙasa ne a kowace ƙasa, to waccan ƙasa aka ma, ba wai ƙasar da ofishin jakadanci yake ciki ba. To kenan a fili ya fito ya bayyana ma duniya cewa fa wato Iran ta yaƙi ƙasar Amerika ne, ba ƙasar Iraki ba. Saboda haka alaƙar su da ke tsakanin ƙasar Iraki da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana nan daram dam dam, sannan wannan ba zai haifar da wani yaƙi tsakanin su ba. To amma a ɓangare ɗaya, wasu ƙasashe su kuma suna ganin cewa idan dai har aka kai masu hari, aka kai ma ofishin jakadancin Amerika da ke ƙasar su ko na ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, tamkar an kai musu hari ne. To ashe wancan bayani ba gaskiya bane. Wato dan an kai ma ofishin jakadancin Amerika hari wanda yake wata ƙasa, wato ba wai an kai ma wancan ƙasar bane hari, a'a, Amerika ce aka kai ma hari kai tsaye. Saboda haka duk wanda ya farmaki wani ofishin jakadanci, to wannan ƙasar ya farmaka, ba wai ƙasar da wato ofishin jakadanci yake cika ba. To kenan yanzu Amerika ita ce take shan lugudan wuta, ba wai ƙasar Iraki ba. Wato saboda mi? Saboda ita Iran ofishin jakadanci take bambamewa a halin yanzu da kuma base base ɗin sojojin da suke yankin Gabas ta Tsakiya da yankin Gulf gabaki ɗaya. Ni da suna na John Tek, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya san biya gabaki ɗaya. Shin me ra'ayin ku tare da wannan martani da wato Muhammad Al-Shi'a As-Sudani ya mayamma wato ƙasashen duniya da Yahudawan da suke kiran cewa wai Iraki ta yaƙi ƙasar Iran a halin yanzu? Sun ce ba za su yaƙi Iran ba saboda Iran bata kai masa hari ba, Amerika ta kai masa hari. Allah ya sa mu dace, Allah ya daga musulunci da musulmi, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai, Allah.
Ya ɗaga Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To fa kuna ina, rikici ya ɓarke tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Iran a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Saudi Arabia ta fitar da martani, ta ce wai ƙasar Iran ta kai mata hari, sannan kuma an kai hari ne da makaman nan na Shahid, wato missile ɗin Shahid ƙira ƙasar Iran. To amma sai dai kuma ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta hau kujerar naƙi da ta ce ita fa bata farmaki ƙasar Saudi Arabia ba, sannan kuma ba da bakin ta aka yi wannan hari ba. To kamar da kuka sani cewa Saudi Arabia, masarautar Saudi Arabia ta tarar da cewa an kai mata hari da makamin Shahid ƙira ƙasar Iran, sannan kuma tana zargin cewa ƙasar Iran ce ta kai wannan hari. To amma ana ta takun saƙa tsakanin wato ƙasar Iran ɗin da ƙasar Saudi Arabia a halin yanzu, wanda ita ƙasar Iran ta ce wallahi ba ita kai wannan hari ba, sannan kuma tana zargin cewa ƙasar America ce ta kwaikwayi wannan makami mai cin dogon zango na Shahid domin ta kai ma ƙasashen Larabawa hari, musamman ma ƙasar Oman da kuma ƙasar Saudi Arabia. Sannan kuma yanzu ƙasar Iran ta tabbatar ma ƙasar Saudi Arabia cewa ta yi bincike mai ƙwari, ta tabbatar da cewa ga yadda harin ya faru, saboda a wanke ita ƙasar Iran a halin yanzu. Ita ƙasar Iran ta ce idan za ta kai ma kowace ƙasa hari a duniya hari da gangan, to za ta kai, sannan kuma idan ba ita kai hari ba, ba za ta taɓa ɗaukan nauyin wani hari da aka kai ba. To a halin yanzu dai ƙasar Iran ta barranta kanta da harin da aka kai ma wato ƙasar Saudi Arabia, wanda Saudi Arabia take kirarin cewa ƙasar Iran ce ta kai wannan hari. To amma ni na sani, kai ma ka sani cewa idan dai har Jamhuriyar Musulunci Iran ta kai wannan hari, to za ta fito ta ce ta kai wannan hari, saboda lokacin ta kai hare-hare a ofisoshin jakadancin ƙasar America na Yahudawa da kuma base base ɗin sojojin ƙasar America na Yahudawa, ai ta hito ta yi kirarin cewa ita ce. To amma wannan hari da aka kai shekaran jiya ba Iran bace kamar yadda suka faɗa. Sannan kuma shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya fito ya gaya ma duniya cewa idan dai har ita Saudiya tana zargin Iran har yanzu, to ta hito da hujjoji ta nuna ma duniya tabbacin dalilan cewa ga hujjojinta na cewa ƙasar Iran ta kai mata hari a gabar da ake ciki a halin yanzu. Sannan daga ƙarshe Iran din ta tabbatar da cewa tana da masaniyar cewa wato ƙasar America ta kwaikwayi wannan makamin nata na Shahid, wato missile, domin ta kaɗa kaɗa tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran. Wato za ta rinka amfani da wannan makami tana kai ma ƙasashen Larabawa wato hari, ana cewa Iran ce, saboda Iran take da mallakin wannan wato makami na Shahid a halin yanzu. To saboda haka ya zama wajibi ƙasashen Larabawa su buɗe idon su, sannan ita ma ƙasar Iran ta bayyana ma duniya futures, ko kuma a ce kala da kuma yanda abubuwan da su wannan Shahid ɗin nasu yake da shi sabanin na ƙasar wato Yahudawa ko kuma a ce ƙasar Amerika a halin yanzu, saboda guje ma zarge-zarge a je a kai hari a ce wai ƙasar Iran ce. A halin yanzu ne mun tabbatar da cewa ƙasar Iran ba yanda za a yi ta kai ma ƙasashen musulmai, musamman ma ƙasar Saudi Arabia, hari salin alin ba tare da wani dalili ba, sannan kuma ba tare da ita Saudi Arabia ta farmaki ƙasar Iran ba. Sannan ku sani cewa domin an ce wai ƙasar Iran ta kai hari a ofishin jakadanci a Saudi Arabia, ba yana nufin cewa ƙasar Iran ta yaƙi ƙasar Saudi Arabia bane. A'a, in dai ofishin jakadancin ƙasar Yahudawa ne ko ofishin jakadancin ƙasar America ne, to tabbas kai tsaye ƙasar America ce Iran ta yaƙa, ba ƙasar Saudi Arabia ba, saboda wannan shine a cikin dokokin ƙasa da ƙasa, ba wai sabon al'amari bane a halin yanzu. Saboda haka muna roƙon Allah ya haɗa kan ƙasashen musulunci, Allah ya haɗa kan ƙasashen musulmai, sannan Allah ya ba musulunci addinin musulmi lafiya. Dama babban makasudin wannan kawo tashin hankalin shine a haɗa rikici tsakanin ƙasashen musulmi, su ci gaba da yaƙar junansu, suna kashe kansu ba tare da wani ya kashe su.